Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Mu Tattauna TV.
Kotun sauraron ƙorafin zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya ta ɗage zamanta zuwa 30 ga watan Mayu kan ƙalubalen sakamakon zaɓen watan Fabrairu. Hakan na nufin sai a rantsar da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ranar Litinin 29 ga watan kafin a ci gaba da sauraron shari'ar. Hakan ya biyo bayan ƙin amincewa da buƙatar yaɗa hukuncin kotun ta talabijin da masu ƙorafin suka shigar. Hukumar zaɓen ƙasar ta sanar da Bola Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar kafin ta ɗage zaman nata a ranar Talata. Kotun ta ɗage ƙorafe-ƙorafen da jam'iyyun adawa na PDP da Labour da APM ke yi game da nasarar Tinubu. A ranar Litinin mai zuwa ne za a rantsar da Tinubu a matsayin shugaban Najeriya na 16. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen ta fara zama mako 2 da suka gabata. Ta ce tana da wata 3 domin sauraron shaidu da kuma yanke hukunci kan ƙorafe-ƙorafen. 'Yan takarar adawa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da Peter Obi na Labour Party na son ai watsi da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar, inda suke zargin cewa an tafka maguɗi.